Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu masu fitowa. Mun gode. Alaikum masu kallon mu, ina muku barka da warhaka, da fatan kowa yana lafiya. A yau darasin mu ne za mu nuna muku yadda za ku sayi data a layin Airtel na night plan 1 gig akan ₦100. Wannan wata hanya ce, amma fa sai wanda zai iya, wanda zai dage, domin ba kowa ne zai iya zama har zuwa wannan lokaci ba, don abun yana farawa daga ƙarfe 12 ne na dare, da ƙarfe 12 ne na dare zuwa ƙarfe 5 na asuba. Amma za ku samu 1 gig akan ₦100 kacal. Saboda haka ku biyo mu zuwa gadon wannan bidiyon da za mu nuna muku. Amma kafin nan, idan ya kasance wannan shine ziyartar mu ta farko, ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun duk wani bidiyo namu mai fitowa a nan gaba. Sannan idan bidiyon ya burge ku, ku danna mana like, sannan ku yi share ga abokanku da 'yan uwa da abokan arziki don kowa ma ya amfana da wannan al'amari. To mu je zuwa ga abin ga darasin mu. Da farko abin da za ku yi, za ku zo ku shiga cikin dialer ɗinku ne, za ku loda ₦100 a kan layin naku. Bayan kun loda katin ₦100 a kai, abin da za ku yi na gaba, sai ku zo ku danna *312, sai ku danna hash. Daga nan sai ku danna, sai ku yi sending akan layin Airtel. To muna da matsalar network, bari mu sake gwadawa. *312#. To kun ga abin da ya ce? Yanzu sai ya ce mana gashi nan za ku iya siyan 1 gig akan ₦500. Wannan wuni ne da rana. Wannan kuma da dare gashi nan abin da za ku iya siyan 250 MB akan ₦25. Shine zai fara daga 12 zuwa 5 na safe. To idan kuna buƙatar wannan, sai ku zo ku danna 3 a kai. Misali za ku danna 3 sai ku yi sending. To kun gani da yake babu kuɗi a layin, shi ya nuna min cewa babu kuɗi a layin. Amma kuka bi wannan tsarin za ku yi, to haka za ku maimaita har sau huɗu. Idan kuka maimaita sau huɗu, ɗarin nan za ta ƙare, shi zai ba ku dama ku samu 1 gig akan ₦100 kacal. Sai dai ba sa nuna data, amma in kuka ci gaba da amfani za ku ga yana har sai kun ci wannan. Amma daga ƙarfe 5 ne, daga ƙarfe 5 ne na dare, daga ƙarfe 12 na dare zuwa ƙarfe 5 na asuba. Idan bidiyon nan ya burge ku, da Allah ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa, sannan ku danna like, ku yi share domin wasu ma su amfana. Mun gode.